الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، والحمد لله الذي فضل العلم على الجهل فقال: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، العليم بمن يصلح للعلم والدين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, ‘yan uwa masu albarka, muna jaddada sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna yinin Juma'a, yini na 14 ga watan Safar, shekara 1447, yinin da ya daidai da 8 ga watan 8, miladiya 2025. Allah ya kaddara haduwar mu a wannan mimbari mai albarka, mimbarin Juma'a na wannan babban masallaci, masallacin na Hafsa da ke wannan anguwa ta Hayin Buba a wannan birni na Gusau, don gabatar da huɗuba da kuma sallar Juma'a. Muna roƙo Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa mana irin waɗannan ayyuka na alkhairi, kuma ya nuna mana ladarsu a cikin mizanin ayyukan mu gobe alkiyama. Yan uwa bayin Allah masu albarka, yau maudu'in huɗubar mu wani saƙo ne mai muhimmanci bisa ga wannan yanayi da muke ciki na damana, shine hukunce-hukuncen musulunci da suka shafi haɗa sallar magariba da isha'i. Bayan godiya ga Allah da yabo gare shi da salati ga mafificin annabawa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da alayen shi da sahabban shi da wayanda suka bi su akan wannan tafarki har ya zuwa ranar alkiyama. Yan uwa bayan Allah, sai huɗubar mu ta fara da wasiya mu ji tsoron Allah. Lallai wannan tsoron Allah fa shine gimshiki, shi yasa Allah yake ƙarfafa shi, yake cewa ku da na yi imani to ku ji tsoron Allah fa matuƙar jin tsoro ne, kuma kada ku yadda ku mutu face kuna musulmi. Allah ka azurta mu da wannan. Bayan Allah masu albarka, kun ga ilimi, ku yi ƙoƙari ku zam cikin masu neman ilimi, don shi ilimi daraja ce mai girma nan duniya, kuma daraja ce mai girma lahira, kuma lada ce da za a iya samu a ƙarƙashin neman ilimi wadda take har zuwa ranar alkiyama. Abinda ake nufi, ilimi ɗaya ne fa jigo cikin ababen da za su iya kai ma lada har kana cikin kabarinka har ranar alkiyama. Yan uwa, ku dibi waɗanda suke kwance cikin kabari, shekarun da suka yi na rayuwa da shekarunsu na cikin kabari, wanne ne ya fi yawa? Akwai mai shekara 1000 cikin kabari, amma bai wuce shekara 40 na rayuwa ba. Amma ilimi na iya kai mai lada a cikin kabari ne na waɗannan shekaru dubun har ranar alkiyama, sai ilimi. Allah ka sa mu gane hakan. Shi yasa Allah da ya tashi bayani ya ce shi fa in ka ɗauko masu imani ga baki ɗaya, da masu iliminsu da wanda ba su iliminsu, duk suna da daraja a wurin Allah in dai akwai imani, don shi ne hasken guda. Sai Allah ce yana ɗaga daraja masu imani daga cikinku. Amma in aka tara masu imanin su kuma, sai Allah ya ce to sai a ware masu ilimi su kuma a ɗaga su da waɗansu irin darajoji da Allah ya kawo baka ko san iyakarsu ba. Shi yasa ba a kawo su ta fannin ta ma'arifa ba. Malamai suka ce su me yasa za su fi sauran mutane masu imani daraja gobe alkiyama? Allah ya ce saboda sun haɗa biyu, sai da suka yi ilimi sannan sun kai aiki. Yan uwa bayin Allah, ai nasosan suna da yawa masu gwada darajar ilimi. Allah da kai ne ya wata tambaya don ta tabbatar ma da falalar ba ɗaya ba, ya ce ana haɗa jahili da mai ilimi? Ko alama ba su haɗuwa. Don haka muke wasiya, yi ƙoƙari ka shigo cikin masu neman ilimi a wannan rayuwa. Kuma ba ya da tsufa, ba ya da shekaru. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ilimin da suka bar mana, galibin su babu wanda ‘yan kaɗan ne daga cikin su suka fara karatun suna yara, duk sai da suka zama dattijai. Don wanda ya ba su ilimin ai abokinsu ne, ba a ba shi shi ba sai da ya shekara 40. Ashe kana iya cewa abokanai ne 'yan shekara 40 na ko da suka fara karatu. Ashe kenan babu makara dan uwa, a yi haƙuri a koma makaranta. Allah ka ba mu ikon komawa makaranta.
Shi fa ɗawainiyar duniya ba ƙarewa za ta yi ba, balle ka ce sai na gama in dawo makaranta, ko alama kar ka yi tunanin ta ƙare. In kuma ta ƙare haka gane ka zaune, an samu matsala. Allah ka raba mu da zama. Yan uwa bayin Allah, mu kauce ma jahilci. Jahilci fa duhu ne kuma ɓata ne. Duk yadda ka yi aiki, in dai da jahilci aka yi shi, an yi shi cikin duhu. Allah ba ya son abin da aka yi cikin duhu. Kuma maganar ilimi da muke yi da lada da garaɓasa da ake samu, kar ka ɗauka sai ka zan sheik. A'a, ba ruwan Allah. Shi abin da yake nufi, ka dai yi ko baka yi ba. Shi Allah yana son ya ga ka shiga harkar ne ana yi da kai kawai, ba wai sai ka tara ba za ka samu wannan lada ko garaɓasar. Ai hadisi ya ishe mu mu gane haka, da manzo Allah alaihi salatu wassalam ya tashi cewa ku masu ilimi ku ba da shi don ku samu wannan garaɓasa gobe alkiyama. Ba sai ya ce wanda ya haddace Sahihul Bukhari shi aka azama ba, wanda ya haddace Qur'ani shi aka azama ba. Manzo Allah ce ballighu anni walau aya. Ashe kaga addinin Musulunci yana son mu, yana kaunan mu. Matsala guda ta ilimi, in ka zo makaranta ka santa, ka sanar da ita, ka shigo. Amma kaga illa a ce ba a yi da kai, kai fa baka da lokacin ilimi a rayuwarka, kai baka da lokacin saurare. Matsala kowace iri ce, tunda dai kaga ana yi ka iya, haka za ka yi, to nan fa matsala take. Shi Allah ba ya karɓan na gani, na gani ana yi, Allah ba ya so. Allah ka ba mu ikon komawa makaranta. Yan uwa, mawdu'in hudubar mu, kamar yadda muka ce, matsala guda ce a cikin masailul fiqhiyya. Almasailul fiqhiyya da muka ɗauko za mu yi magana don tana da alaka da yanayin da muke ciki na damuna. Wace irin matsala? Hukunce-hukuncen musulunci da suka shafi haɗa magariba da isha'i saboda sababin ruwa. Bayan Allah masu albarka, akwai bayani zube a cikin wani kundi da ake kira Al-Mawsu al-Fiqhiyya al-Kuwaitiyya. Ya zo da wani bayani, ga yadda nassin ya zo. Ya ce jumhur na malaman fikihu, malaman Malikiya da malaman Shafi'iyya da malaman Hanabila, duk sun tafi akan halaccin haɗa magariba da isha'i saboda ana ruwa. Kaga an ce ana ruwa, akwai buƙatar ma ka san waɗanne irin ruwa, saboda shi musulunci baya barin ka sai ya yi ma bayani. Suka ce ruwan almuballil lithiyabi, wanda zai iya jiƙe tufafinka in ka hito daga masallaci, ta yadda in an matsa ruwan zai hito. Ai ina ganin dai an ba da mizani jama'a, ko ba a bayar ba? Ruwan da zai jiƙe tufafinka shagab, ta yadda in an matsa su ruwan za su zuba. Ya ce ba ruwa ɗaya ba, wasalji ko ƙanƙara ke zuba, dusar ƙanƙara, ya halatta a haɗa magariba da isha'i, kowa ya shiga gida ne ya rufe saboda dusar ƙanƙara. Suka ce ba wannan ɗaya ba, tsananin sanyi na jaurayin ana yi, a yi isha'i a dawo, mutane za su zo suna makarkata ta gaske. Ce kai, a haɗa magariba da isha'i, kowa ya koma gida ne ya rufe. Jama'a, Allah ya sa ana tare da su. To menene dalili asali na wannan jam'i? Don ba a yi sai da dalili. Suka ce dalilin da yasa aka haɗa wannan magariba da isha'i saboda matsaloli ko lalurori da aka ambata. Hadisi ne ingantacce na Abdullahi dan Abbas da ya tabbata na Umar, haka ne, Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda da Abdullahi da baban shi Al-Abbas. Abdullahi dan Abbas yake ba da shaida, ya ce manzon Allah alaihi salatu wassalamu a birnin Madina, ba a kan hanya ba, ba lokacin tahiya ba, ya haɗa azahar da la'asar aka yi su lokaci guda, ya haɗa magariba da isha'i aka yi su lokaci guda. A riwayar Muslim sai ta ce min gairi khawfin wala safarin, ba don tsoro aka yi wannan haɗin ba, kuma ba don ana halin tahiya ba. Da al'imamu Malik da al'imamu Shafi'i, Allah ya ƙara rahama gare su, suka ce to kaga wannan hadisi in ka ɗauko shi, in kana son ka gane manzo Allah ya haɗa magariba da isha, eh, ya haɗa a Madina kuma ba a halin tahiya, eh, kuma babu tsoro, eh. Sai suka ce to ka ɗauka abin akwai uzuri, dole ne akwai uzuri. To wani irin uzuri ne ya rage yanzu wanda ba ambata ba, tunda an cire khawfin, an cire sabarin? Sai suka ce ruwan sama ne. To ai akwai riwaya Ya haɗa sallolin min gairi khawfin wala madarin. Suka ce wannan ruwaya aje ta saboda ta saba ma abin da jumhuri suka ruwaito. Idan ka cire tsoro da duk sharuɗan da suka zama dalilin na a haɗa sallah biyu wuri guda, kuma ka ce a ci gaba da haɗa sallolin haka babu wani dalili, yanzu wannan ya ci karo da abin da yake tabbatacce riwaitacce daga jamhur. Hadisi ya tabbata manzon Allah alaihi salatu wasalam Jibrilu aka aiko mashi don ya gwada mashi lokacin azhar. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Aka faɗa mashi lokacin al'asar, ashe daban-daban ne. To idan ka ce za a haɗa sallolin ba sai da wani uzuri ba, ashe kaga wannan ya ci karo da abin da jamhuri suka ruwaito, abin da ake akai. Don haka sai aka ɗauka yanzu ana iya haɗa magariba da isha'i, azhar da la'asar in an samu uzuri. Wani irin uzuri ne? Tsoro, tsananin tsoro yana iya shigowa, tafiya tana iya shigowa, sai wannan matsala da muke ciki, ruwan sama. Abdulaziz ibn Baz, Allah ya ƙara rahama gare shi, ya faɗa a cikin wani shiri da ake gabatarwa tare da shi, Al-Liqa'u Shahari, yana amsa wata tambaya da wani mai tambaya ya ce, to tunda mun ji ruwa da suke ba da dama a yi wannan jam'i, sai kuma sun samu sun tabbata sannan wannan jam'i ya halatta, to amma ya za ka yi da wasu malamai da ke cewa ko tawakku'ul madari an ka gani ana iya jam'in? Hadari in an gan shi jama'a ruwa ne, amma dai alamun ruwa ne ko ba alamun ruwa ba ne? Akwai wanda suka ce an ga hadari ana iya haɗa sallolin, ya za ka yi da su? Ibn Baz yake cewa to shi dai abin da ya kamata musulmi ya kula da shi, in an ce kar ka yi kaza sai an samu sharaɗi kaza, to ya kamata ya kula da wannan sharaɗin. Kace to mu wani bi masallatanmu ana samun irin wannan, sai wasu su ce kai an haɗa ga hadari nan, wasu su ce a'a ruwan sama an kace, ko ruwan sai sun kai mizanin su, in ka hito daga gidanka za ka iya jiƙe wadda ta kai sharaf sai an tatsa tufafin ga an ga ruwa. Wannan shi a sharaɗi, shi a ƙa'ida. Sai a samu wasu su ce ayi, wasu su ce ba ayi ba. Muna samun haka. Malam sai ka yi jawabi. Malam sai ya ce wa iza taraddada bainal jam'i wa adamihi li adami ittilahi sababil masub. Duk sanda aka samu haka a masallaci babu ingantaccen dalilin da za a yi, kamar hadari ba ingantaccen dalili ba ne, duk da wasu sun faɗe shi. Ya ce to sai aka samu ba dalilin bai bayyana ba, lallai akwai hadari amma ruwa an ka ce. To fa innal asala Allah yujma'a, masallacin kada sai jam'i, shi asali kar su hada. Li'anna al-jam'a yahtaju ila thubuti sabab, saboda jam'in ana buƙatar sai sababi ya tabbata, in bai tabbata ba ba a yi ne. Fa iza lam yathbut fa innal asala adamul jam'i fala yujma, ba a jam'i ko sai sababi ya tabbata. Zato, tuhuma, fata duk bai sa a yi jam'in magariba da isha'i sai sababin ya tabbata. Sai ka ce to ai wani lokaci sai mu yi sallar mu koma gidajenmu, ruwan sama kuma ya mamaye, ya zan ba a yi tawa sallar isha'i. Mala ya ce wannan ba matsala ba ce dan uwa. Iza lam yujma, in aka zo hadari ne kawai sai liman yayi sallah aka wace saboda ruwan sama shi ke sa a yi jam'in bai sauko ba. Yanzu ba mu yi magariba mun koma gidajenmu ba, amma ga hadari mamago gabascin mu inda muke sa ran a yi ruwa. Bayan mun koma gidajenmu muna cikin gidaje sun mahada salmadar, sai ga ruwan sama mamago ya sauko tsakanin magariba da isha'i. To yanzu menene hukuncin mu? Abinda a hukunci a shari'a, kowa ya yi sallar isha'i ne cikin gida ne, kuma za a rubuta mai ladar jam'i. Wannan jam'in da ba a yi ba za a rubuta mai ladar wannan jam'i. Menene dalili malam? Ya ce saboda manzon Allah alaihi salatu wassalam ya faɗa, sai mai kiyasi da faɗar manzon Allah. Manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce duk mai zuwa ana jam'in isha'i da shi kullun, in dai ka tsare haka kowa ya shaide ka anguwa, ranar da rashin lahiya ya kwantar da kai ka kasa zakkuwa jam'in, wallahi sai an rubuta ma ladin jam'in nan kana gida kwance ko asibiti. Kaji kuma wata grabasa, amma wata ma ta masu ƙoƙari.
Wanda duk aka shaida da aikin alkhairi, ya zama rashin lafiya ko tafiya ko wani abu ya gitta ya kasa yi ne, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya bashi wannan ladar cikakka ba tare da an tauye mai komi ba. Saboda mi? Dama ya saba, yau uzuri na hana shi hitowa. Ina fata ai wannan kiyasin ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Yan uwa bayin Allah, wa'annan bayanai da malamai suke yi fa duk suna yi ne don mu gudu tare mu tsira tare. Abinda nake nufi yanzu, kai a matsayinka na musulmi, da ni da kai, ka san yanzu wai mi muke da shi wanda za mu wa Allah tinkaho da shi gobe alkiyama? Mina na muke da shi? Wani alkhairi ne muke da shi? In dai ka koma gehen zumunta, ka san dai ta ragu ko ba ta ragu ba? In ka koma gehen sadaka da zakka, wannan ma babin kusan an yi kusa ruhe shi ko ba a yi kusa ruhe shi ba? He tabbatin wane yana alkhairi duk aikin banza ne. Kaga zakka ta hi mutum ya yi zakkan naira miliyan 1 a wurin Allah ta hi ya yi sadakan naira miliyan 10. Ta hi. Duk waga kyautar da haga ana yi a cikin ƙasa, kaga albarkata tana bayyana? Tsakaninku da Allah, albarkata tana bayyana? Wallahi ba ta bayyana. Saboda manzon Allah ya faɗa mana cewa in ɗan adam zai yi ibada, ya yi ƙoƙari ya yi wadda Allah ya farlanta mai tukun. To ga sunan suna ta kyauta da yawa, in ka zo ka ce ina zakkarsu, baka da labarinta, ko akwai labarinta? Wallahi tallahi mutane ya kamata mu dawo ga saiti. Ana buƙatar mu dawo ga saiti. Rashin zakkan nan kawai yana iya sa mu shiga halin da muke cikin wannan. Jama'a, ko bai iya sawa? Yana iyawa. Shi yasa in ka kalli rayuwarmu, babu abin da ya rage mana bayan mu zo masallaci mu yi sallah. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Babu zumunta, babu wani abu duk da musulunci ya ce mana. Mu'amala ko ka kulla ka gani, ko ramce ka ba wanda a kusa gare ka ga gani na ƙwarai, ana gamawa lahiya? Sai in ramcen kana iya yahe mai shi. Shi yasa yanzu gaba ɗaya mutane sun ɗauki matakin ko ramce ba su bayarwa, sai in rancen da suke iya yahewa ne. To mutum nawa ya ba da ramce, dalilin ba da ramcen an ka kashe shi? Ko ba a yi haka ba? Saboda mi? A gar a biya bashin. To mu da muke cikin wannan duniya, masallaci ɗaya muke zakuwa da gangar jiki, ko shi ba da zuciya ba. To har sallar yanzu ita ma ta zan ka hisan kai dai damuwarka a yi magariba da isha'i a koma, ka koma shagon ka buɗa. Yanzu mi an matsalar ka in an yi magariba da isha'i an haɗa ba tare da subutin sababi ba? Kai damuwarka a yi sallah a gama ka koma shagon ka. Matsalar ka ka ruhe shagon ka dawo sallar isha'i. Yanzu ita an matsalar ka ko ba ita an matsalar ka ba? Ita ce kawai. Shi yasa malamai suke wannan bayani, don Allah a dawo mu gyara masallatanmu. In an samu sababi a yi jam'in shi a sunna. Tsoro, muna jin tsoro, an ce mutanen nan sun hito, mu yi sallar magariba da isha'i, kowa ya san inda ya yi. Ya halatta jama'a ko bai halatta ba? Ya halatta. To amma in babu tsoron fa, babu wani labari na tashin hankali, yanzu sai mu zo kawai mu yi wannan saboda tuhuma, bai halatta ba. Ruwan sama, mu zo ga sharuɗan da suka ce akwai sauran sharuɗa a gurguje da ake wannan jam'i saboda shi. Suka ce wujudul madar, na farko a samu ana ruwan. Yaushe? Fi awwalis salatai ne. In muka ce za mu haɗa magariba da isha'i, ba sallah biyu kenan ba? To wacce ce ta farko? Sallar magariba. Suka ce tilas sai an samu ana ruwa tun farkon yinta. Wa inda salami min al'ula, ruwan ya zan suna nan ana yin su har a sallame magaribar. Wa inda dukhuli as-saniya, sannan ya zan ana nan ana ruwan har mu tashi mu fara sallar isha'i. Kaji wa'annan su a sharuɗa. Ko da muka fara magariba ana ruwa, har muka sallame magariba ana ruwa, har muka tashi za mu fara isha'i ana ruwa, to wannan jam'i yayi daidai, ya cika sharadi. An fara magariba ana ruwa, ko da limai ya ce assalamu alaikum, tsit an ɗauke, yanzu muna jam'i, wallahi ba a yi in dai bisa ga sunna za a yi. An fara sallar magariba ana ruwa, an sallame ana ruwa, har mun shiga isha'i ana ruwa, wannan shine sharadi. To wannan jam'in jama'a da yawa akan yi shi, wasu su zo cikin masallaci, ko da sun ka zo an yi magariba, su da alwallan magariba suka zo, ashe liman isha'i ta yake yi. Jama'a, ana samun wannan matsala ko ba a samu? Sai su bi shi da niyyar su magariba suke yi, sun aza ita ce ake yi, ashe shi yayi magariba, yanzu isha'i ta yake, jam'i yake yi. To yanzu mi a hukuncin su?
Malamai suka ce su da na zo yanzu masallacin sai su diba, idan an kai raka'a ta ɗaya, raka'a ta biyu, an ka tashi raka'a ta uku, aka yi Fatiha kawai babu sura, yanzu in magariba ce ba zaunawa zai yi ba? In ko isha'i ce fa, miƙewa zai yi. Ya ce to ku da na shigo da nihin magariba, in kun ga ya miƙe, yanzu kun san isha'i ta yi kai, ko ba haka ba? To hukuncin ku, ku ga ta uku ɗin ku yi zamne, sai ku kama karatun tafiya. In kun ka ƙara tahiya liman bai dawo ba, ku yi ta addu'a kuna nan zamne, sai liman ya ci ko raka'a ta uku ya zauna ya yi tahiya ya sallame, sannan ku sallame. Yanzu kun yi magariba ko ba ku yi magariba ba? Sai ku tashi ku yi isha'i. To sai ka ce in limamin ya riga mu ko da man ka zo ya yi raka'a farko fa, raka'a nawa za a samu kenan? Masabuki zai samu raka'a uku ko? Sai aka ce tun da niyyar magariba kuka yi, bisa ilimi fa ake magana, raka'a uku ɗin da liman ya yi da ku na isha'i sun ishe ku ga magariba. Limamin kuna sallamewa, ku sallame, ku tashi ku yi sallar isha'i. Allah ya samu gane. Ina ji wannan shine saƙon hudubar a taƙaice, a rugurguje. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu ikon da aiki yin ilimi da ilimi. Na so in yi amfani da wannan dama, yan uwa, da yawan mu mun hijire ma makaranta, ina daga ciki wayanda suka bijire ma makaranta. To wannan masallacin Allah ya taimake mu, an hito da wani tsari da zai taimaki iri na, ina ne wayanda shekarunsu na ja, su dawo makaranta. Ranar Asabar kawai da Lahadi ake karatun, wanda kuma ƙasa muka fara tun daga matanin Ashamawi har zuwa littafan da ake yi ranar Asabar bayan sallar asuba, sai mu yi wannan karatun ran Lahadi, mu yi kuma sai sati na tahe. In ka mutu akan haka, ana fatar ka mutu kana cikin ɗaliban ilimi. To kadiba ka gani, shekarar ka nawa yau rabanka da ka ba Allah lokacin ka na makaranta? Kila an mance, ko ba haka ba? To don Allah, in kana kusa da maƙwabtaka da wannan masallacin, yi haƙuri ka daure ranar Asabar da Lahadi ka samu wa'annan littafan ka zo a yi karatun nan da kai, akwai alkhairi ciki. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin, wa rada Allahumma an khulafaihi al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. اللهم أصلح ولاة أمورنا وخذ بناصيتهم إلى ما تحبه وترضاه، وارزقهم بطانة صالحة تعينهم على صلاح العباد والبلاد يا رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقياما إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.